Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa cikin shirin daren Juma'a daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa, wanda a kodayaushe muke gayyato malamai a jihar Kano, wato wajen jihar Kano, domin tattaunawa akan batutuwa da suka shafi addinin Musulunci da al'ummar Musulmi, wanda a kodayaushe kuke jin mu tare da su. A wannan makon, da yardar Allah mai kowa mai komi, za mu samu zarafin tattaunawa da Sheikh Malam Yahaya Shehu Mai Mota, malami a nan jihar Kano, wanda za mu share kusan rabin sa'a muna tattaunawa tare da shi akan maudu'in da muka ɗauko. A kar makallau, a matakin farko a yi sallama da masu sauraro kafin mu shiga cikin shirin ka'in da na'in.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
To malam, a wannan makon a shirin namu na daren Juma'a mun ɗauko batu akan harkar sha'ani na makwabtaka. Shin menene ma makwabtaka a tsarin addinin Musulunci?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Fasubhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ita makotaka wata aba ce wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara wa rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Dukkanin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, ba wata halitta da Allah ya yi wa tsari na zamantakewa sama da ɗan adam.
Na'am.
Wannan kuwa ya faru saboda girmamawa da fifitawar da Allah ya yi wa ɗan adam akan sauran halittu. Allah ya ce wala qad karamna bani adam.
Na'am.
Hakika mun girmama ɗan adam. Yana daga cikin girmamawa da fifitawar da Allah ya wa ɗan adam, ya tsara mar zamantakewa, ya tsara mar yadda zai rayu har izuwa komawarsa ga Allah. Kaga ɗan adam ne Allah Maɗaukakin Sarki ya gina masa rayuwa ta auratayya.
Na'am.
Duk da dukkanin sauran halittu suna auratayya, tunda wa min kulli shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Allah ya ce a dukkanin komai ya halicce shi aure.
Na'am.
To amma ba wanda aka tsara aurensa sama da ɗan adam. Ɗan adam ne aka tsara mar dangantaka. Ya san iyayensa, ya san 'yan uwan iyayensa, ya san 'yan uwansa na jini, ya san surukansa, sannan ya san abokanan zamansa, sawa'un abokanan zama na makotaka ko abokanan zama na abota ko abokan zama na harkar kasuwanci.
Na'am.
To banda ɗan adam ba shi da ba wani halitta da Allah ya yi wa wannan tsarin. Allah da ya halicci ɗan adam, Allah bai tsara shi ya zauna shi kaɗai ya rayu ba. Ɗabi'a ta ɗan adam ba zai iya rayuwa shi kaɗai ba. Idan da za ka ce ka samu wani ɗan adam ka ajiye shi a wani guri ya rayu shi kaɗai, ko da ka ajiye mar abinci da abin sha, amma shi kaɗai yake rayuwa, rayuwar ba za ta je ko ina ba.
Gaskiya ne.
Ba zai je ko ina ba, zai mutu. Saboda Allah bai yi ɗabi'arsa ya rayu shi kaɗai ba. Shi ya sa ma ai har Larabawa suke wata magana suke cewa al-insan madaniyun bil tab'i.
Na'am.
Shi mutum a ɗabi'arsa yana son zamantakewa da waninsa, baya son kaɗaici. Kaɗaici ga ɗan adam damuwa ne. Ko yanzu da za ka samu wani ya ringa kaɗaita daga cikin mutane, ba ruwansa da hulɗa da mutane, ba ruwansa da hira da mutane, ba ruwansa da kaza, to abubuwa ɗayan biyu ne za su faru. Ko ya samu rashin lafiya ta taɓuwar hankali, ko kuma ya samu rashin lafiya ta damuwar da zai rasa rayuwarsa ma gabaki ɗaya. To kasancewar ɗan adam dole sai ya rayu da waninsa, shi yasa sai Allah ya tsara yadda zamantakewar rayuwar ya kamata ta zama. Idan ka ɗauki ita maƙotaka, wata kalma ce wadda take mai faɗi. Wane ne maƙoci? Shi maƙoci zai iya kasancewa maƙoci na kusa, zai iya kasancewa maƙoci na nesa.
Na nesa.
Zai iya kasancewa maƙoci Waɗanda kake da dangantaka da shi ta jini, zai iya kasancewa maƙoci ne wanda baka da dangantaka da shi ta jini.
Kawai dai Allah ne ya haɗa zama guri ɗaya.
Allah ne ya haɗa zama guri guda. Shi maƙoci na kusa shine wanda gidanka yake kusa da gidansa, bisa fassarori da malamai suka yi daban-daban. Akwai waɗanda suke cewa maƙocinka na kusa shine hannun dama gidaje 40, hannun hagu 40, gaba 40, baya 40. Akwai kuma waɗanda suke cewa duk wanda kuka haɗa masallaci guda, a nan kuke sallah tare, to shine maƙocinka. Wannan kuwa za a iya ganewa ta hanyar isuwar kiran sallah zuwa gidajenku. Idan aka yi kiran sallah a wannan masallacin, shi yana daga gidansa zai ji, kai kana daga naka gidan za ka ji. To don haka kai maƙocinsa ne, shi maƙocinka ne. Akwai waɗanda su kuma suka bar abin a urfi, cewa duk wanda ya cancanci a ce masa maƙoci a al'adance, to shine maƙocinka. In dai za a kira shi, a kalli gidansa, a kalli gidanka, a kalli gurin zamanka, a kalli gurin zamansa, a ce wannan maƙocinka ne a al'adance, to shi ne dai maƙoci a addinance. Kamar yadda Imamul Bukhari ya kawo asar a cikin Adabul Mufrad, kuma ya yi waɗannan bayanai. Shura na hadis na wanda suka yi Adabul Mufrad sun yi bayani, kamar yadda Ibn Hajar ma ya yi bayani a cikin Fathul Bari, cewa ana komawa zuwa urfi ne. Abin da ake kira urfi shine al'adar mutane, yadda suka sani cewa wannan maƙoci ne, to shi Allah yake nufi maƙoci na kusa. To idan ka ce wane ne maƙoci, shine malamai suke kasa girman maƙotakar da kuma girman haƙƙin. Shi yasa aka ce akwai maƙoci na kusa, akwai maƙoci na nesa.
Akwai na nesa.
Akwai maƙocin da yake da haƙƙi guda uku a kanka. Maƙocinka ne, ɗan uwanka musulmi a addini, sannan kuma ɗan uwanka na jini. Kaga a lokaci guda yana da haƙƙin maƙotaka, yana da haƙƙin addini, yana da haƙƙin 'yan uwantaka.
Yana kuma da haƙƙin 'yan uwantaka. Sosai.
To wannan shine maƙocin da ya fi kowane maƙoci girman haƙƙi akan maƙocinsa. Domin haƙƙi uku ne a dunƙule lokaci guda, 3 in 1 kenan. Sannan akwai maƙocin da yake da haƙƙi guda biyu. Maƙocinka ne, sannan kuma ɗan uwanka ne musulmi, ba ɗan uwanka ne na jini ba. Haɗuwar zamantakewa ce ta haɗa ku kuke zaune.
Wataƙila ma ko jiha ba ta haɗa ku ba, amma wani aiki ko wani uzuri ya kawo shi ya haɗa ku.
Ba ta haɗa ku ba, amma yawwa, amma kun zo kun zauna kuma addinin ku ɗaya, musulmi ne kai, shi musulmi ne. Don haka ga haƙƙin maƙotaka, ga haƙƙi na addini na musulunci. To sannan akwai maƙocin da haƙƙi ɗaya tal ne da shi a kanka. Shi ne maƙocin da yake maƙocinka ne amma ba addinin ku ɗaya ba. Kai kana musulunci, shi yana wani addinin daban. Sannan kuma ba jinin ku ɗaya ba. Wataƙila ma yarensa daban, kai yarenka daban, ko ƙasarsa daban, dama addini daban.
Addininsa daban, naka daban.
Sannan kuma gashi ba dangantaka ta jini. To amma kasancewarsa maƙocinka ne, yana da haƙƙin maƙotaka. Ba ruwan musulunci da addininsa, dole ka kiyaye masa haƙƙin maƙotakan nan.
Sosai.
Wani daga cikin sahabbai ya sa an yanka, Ubay bin Ka'ab ya sa an yanka dabba a gidansa. Sai ya ce ku rarraba wa maƙota. Aka sassara nama, amma tun da aka fara yake cewa ku je fa ku kai wa maƙocin nan namu Bayahudan nan. Ku je ku kai masa, domin kar su zaci cewa dan ba musulmi ne shi ba, ba shi da haƙƙi na a bashi.
Ya zamanto an ware shi.
Yawwa, to shi yasa sai yake ta maimaita musu. Kun ba wa wannan Bayahudan maƙocinmu, kun ba shi? Haka ya ringa maimaita musu har sai da aka tabbatar mar da cewa an kai masa.
An ba shi, na'am.
To kaga wannan yake gwada mana cewa hatta bambancin addini baya kawar da haƙƙi na maƙotaka. Don haka dai maƙoci ana komawa zuwa urfin mutane ne. Duk wanda a al'adance ya zamana Ana kiransa maƙocinka, to yana da haƙƙi a kanka na matsayin maƙoci.
Na'am. To malam, iya zamantakewar gida ko cikin unguwa ita kaɗai ce maƙwabtaka, ko kuma a'a akwai wani guri wanda idan har zama ya haɗa ka da mutum dole maƙwabcinka ne?
To ai kamar yadda muka faɗa cewa akwai maƙoci na kusa, akwai maƙoci na nesa. Asali malamai sun raba ne saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki wa abudullah wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari junubi wa sahibil janbi wa ibn sabil har zuwa ƙarshe.
Ihsana, na'am, ba wal yatama. Na'am.
Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da a bauta masa kada a yi shirka da shi. Sai ya biyo bayan wannan umarnin da cewa a kiyaye wasu haƙoƙi, shine na iyaye.
Na'am.
Sai ya fara wa bil walidaini ihsanan, a kyautata wa iyaye.
Ihsana.
Sannan sai ya ce wa bizil qurba, 'yan uwa makusanta na jini, kaga sada zumunci kenan. Sannan sai ya yi maganar wal yatama, marayu. Sannan sai ya yi magana aljar zil qurba, maƙoci wanda yake na kusa. To shine malamai suka ce maƙoci wanda yake na kusa, akwai malaman da suka ce maƙocin da kake da alaƙa ta jini da shi, gashi maƙocinka gashi kuma ɗan uwanka na jini. Wasu kuma suka ce a'a, jar zil qurba shine maƙocin da gidanka yana kusa da gidansa, wanda kuke haɗa unguwa guda ko layi guda ko yanki guda.
Ko harkar kasuwanci.
To jari junubi kuma shine maƙocin da kuka haɗu kamar a zama a mota, kun haɗu a motar haya, ko kuma a kasuwa, ga shagonka ga shagonsa, ko a gurin aiki ga ofis ɗinsa ga ofis ɗinka, ko ga teburinsa ga teburinka.
Na'am. Kasuwa. Na'am.
Wannan shine jari junubi. To kaga kenan maƙotaka akwai wanda zaka ce ta kusa ce, akwai kuma wanda zaka ce nesa. Don haka maƙotaka ta shafi dukkanin mutumin da zaka iya ƙulla alaƙa da shi, ku yi wata alaƙa a daidai lokacin da kuke zaune ga ka gashi ake gabatar da alaƙar, maƙocinka ne.
Ta nesa ce.
Illa kawai akwai maƙocin da yake shine na kusa wanda kuke kwana ku tashi tare, akwai wanda kuma hurɗa ce ta haɗa ku zuwa wani lokaci kuma a rabu sai sanda Allah ya sake haɗawa.
Na'am. To akaramakallahu, muna matuƙar godiya. Masu kallo da sauraron mu, kada dai ku sha'afa, kuna tare da gidan rediyo da talabijin na Mahasa, wanda muke tattaunawa a cikin shirin daren Juma'a tare da Sheikh Malam Yahaya Shehu Mai Mota, wanda muke tattaunawa akan abin da ya shafi maƙwabtaka bisa tsari da koyarwar addinin Musulunci. Za mu tafi hutun rabin lokaci mu ɗan tsayarta, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa da ni Safiya na Haruna Kutama a cikin shirin. To barkanmu da dawowa masu kallon da sauraron Mahasa gidan rediyo da talabijin tsaka cikin shirin daren Juma'a. To akaramakallahu, mu dawo kai tsaye, a yanzu ya ake ganin maƙwabtaka idan aka kamanta da baya a cikin al'ummarmu?
To, kamar yadda muka sani cewa shi musulunci ya tsara tsari na maƙotaka.
No.
Kuma Alƙur'ani ya yi umarni kamar yadda muka ba da misali da aya guda ta cikin Suratun Nisa. Hadisai masu tarin yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mahimmancin kiyaye haƙƙi na maƙoci.
Na'am.
Domin ya zo a cikin hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Muslim da wasu littattafan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa Mala'ika Jibrilu bai gushe ba yana taimun wasiya game da maƙoci har sai da na zaci kafin ya gama wasiyan nan zai ce Allah ya shar'anta cewa in maƙoci ya mutu maƙocinsa ya gaje shi.
Sallah. Na'am.
Kaga kenan har sai da ya zaci haƙƙin maƙoci zai kai girman haƙƙin ɗan uwa na jini, domin wanda zai gaje ka in ma ya zama iyaye, in ma ya zama 'ya'ya, in ma ya zama wato 'yan uwa wanda yake na jini, in ma kuma ya zama mata da ake aura.
Mata. Na'am.
Su ne magadanka.
Sosai.
To kaga kamar za a sanya maƙoci daidai da su gurin haƙƙi kenan. To kaga wannan ya isa ƙololuwar sanin mahimmancin maƙoci, yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sai da ya zaci wasiya mala'ika Jibrilu yake mai shi, kuma kaga mala'ika Jibrilu ai ba zai aiko kansa ba.
Gaskiya sosai, sai an aiko shi.
Saboda mala'ika ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, la yasbiqunahu bil qawli wa hum bi amrihi ya'malun. In kaga mala'ika yayi magana, umarnin Allah ne.
Sosai.
Dan haka kenan wasiyar da mala'ika Jibril yake, Allah ne yake wasiyar. Har sai da Manzon Allah ya zaci wannan wasiyar da Allah ya aiko mala'ika Jibril yake yi game da maƙoci cewa za ta shar'anta maƙoci idan ya mutu maƙocinsa ya gaje shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya gaje shi.
To kaga wannan shine ƙimar maƙotaka a shari'a, a addininmu, wanda kuma komin so iyaye da suka gabace mu sun fi mu ƙoƙarin kwatanta tsari na shari'ar addini.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Muslim yana cewa wanda duk ya yi imani da Allah kuma ya yi imani da ranar lahira, sai ya ce falyaqul khairan aw liyasmut, ya faɗa alkhairi ko ya ja bakin sa ya shiru.
Sosai.
Inda ya san ba zai faɗa alheri ba, ya shiru. Sai ya ƙara cewa wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya girmama maƙocinsa. Sai ya ce falyukrim jarahu, ya girmama maƙocinsa. To kaga wannan kalmar girmamawa ta ƙunshi duk wani abu wanda yake sunansa girmamawa, komai girmansa komai ƙanƙantarsa, so ake maƙoci ya yi wa maƙoci. Shi yasa a wani lafazin, kamar yadda yake cikin Al'adabul Mufrad, sai ya ce wanda ya yi imani da Allah, ya yi imani da ranar lahira, ya kyautata wa maƙocinsa. Kaga wani lafazin ya ce girmamawa, wani lafazin ya ce a kyautata.
Na'am.
Duk abin da sunansa kyautatawa so ake shi ne zai gudana tsakanin maƙoci da maƙoci. Shi yasa ai a wayi gari cin zarafi ko cin mutunci ko hatta kai maƙoci yana ɗarɗar da maƙocinsa, Wannan yawwa alama ce ta rashin imani ai.
Ko rashin zaman lafiya.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da yake cikin Sahih Muslim sai da ya rantsuwa sau uku, ya ce wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Ce wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba, wallahi bai yi imani ba.
Aka ce
Kaga ai maganar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko ta rantsuwa ko ba rantsuwa, ba ƙaramin magana ba ce.
Sosai sosai.
Ai ba ka bin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba shi rantsuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba sai ya rantse ma zaka yadda da abu ba. Matuƙar dai a asali ka yi imani da shi, jiran saƙon maganarsa kake yi kawai ka hau, ba zancen rantsuwa. To amma saboda ƙarfafa magana Manzon Allah ya rantse, kuma rantsuwar ba ɗaya ba, sai da ya yi sau uku. Ya rantse sau uku, ya ce wallahi bai imani ba. Sahabbai sai hankalinsu ya kai gurin, suka ce wane ne wannan ya Rasulallah, wanda bai imani ba har kake rantsuwa kake kore masa imani, wane ne wannan? Domin mu san ɗabi'ar wane ne, mu guje wa wannan ɗabi'ar. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk maƙocinsa bai amincewa bala'insa ba. Kullum maƙocinka ɗarɗar yake kar wani abu ya haɗa, domin za ka iya cin mutunci, za ka iya cin zarafi, za ka iya kaza. Ashe kyautatawa maƙoci, kulawa da haƙƙin maƙoci cikar imani ne. Cutar da maƙoci, zaluntar maƙoci, wato naƙasu ne a imanin mutum da Allah da imaninsa kuma da ranar lahira. Don haka in ka kwatanta waɗannan hadisai da wasu da yawa, to za ka ga cewa mu a yanzu yanayin Zamantakewa da maƙotaka ta zama wato ba za ka iya cewa ta yi kusa da shari'a ba.
Zamantakewa. Da maƙwabtaka. Na'am. An samu koma baya kenan.
Ta yi ƙwarai kuwa, nesan za ka iya cewa kai ka ce ma ba muna rayuwa ba ne a garin musulmi. Wannan a gurare da yawa. Ka san ai a wannan zamanin namu ne wa mutum yake alfahari Cewa shi fa bai san maƙocinsa ba.
To.
Wai abin ma ya alfahari ne ya faɗa wa duniya wai shi irin mutum ne mai tsari, ko ɗan boko ne, ko ɗan kaza, ko menene, ko wayewa ce. Ya ce, ha, ni ka san ni harkata nake, ban san ma maƙocina ba.
Wani zai ce ma in ya shigo gida ya kulle kenan, in ya fita shi kenan.
Bai san waye a damansa, waye mai hagunsa ba.
Bai san waye a hagunsa ba.
To kaga wannan ai gashi shi yana ganin kamar wayewa ce, amma rashin wayewa ce.
Gaskiya.
Da ci baya, da nesa da addini, da rashin sanin addini.
Gaskiya.
Duk mutumin da ya faɗi wannan a cikin mutane za a yi maka kallon tsantsar jahilci. Domin jahilci ne wannan.
Gaskiya sosai.
Kuma irin wannan dama jahil ne al-murakkab. Jahilci ne wanda mutum la yadri wa la yadri bi annahu la yadri. Shi bai sani ba amma bai ma gane bai sani ba, abin alfahari yake ɗaukansa.
No.
Kaga wannan shine Allah yake cewa afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Wanda aka ƙawata masa aikinsa yake ganin mummunan aiki ne, amma sai yake ganin sa mai kyau. Shi yana ganin bai san maƙocinsa ba kamar wayewa ce, kamar wani abincin nasara ne.
Kyakkyawa ne. Mm.
To wannan kaga ba ƙaramin ci baya ba ne.
Sosai.
Magabatanmu sun ba wa maƙotaka muhimmanci.
Muhimmanci. Mm.
Shi ya sa matsaloli a wancan lokacin suka zo da sauƙi.
Mm.
Za ka samu cewa mutum ba shi da shi amma baya kukan ba shi da shi. Saboda duk abin da yake na tilas a rayuwarsa yana samun tallafi da agaji daga maƙotansa ba tare da kuma duniya ta sani ba.
Sosai.
Ai kaga kulawa da wannan maƙotakan ne ya sa iyayenmu da muka tashi za ka ga ciyayya suke yi a tsakaninsu.
Sosai. Sosai.
Akwai wani majalisi ko wani gurin zama a ƙofar gida ko wani dakali da suke zama, ko aka yi sallar magariba, aka yi sallar isha, za su zo su zauna a nan.
Mm. Ko ƙofar gida a zauna. Mm. Sosai.
Za ka ga daga gidaje daban daban ana ta fito da faranti da abinci, ana ta kawowa, ana ta kawowa.
Mm.
A nan ba za ka iya gane wane ne bai samu halin yin abinci ba a gidansa.
Gaskiya sosai kuwa.
Ba za ka gane ba. Su kuma suna lura waye ba a fito da abinci gaba da gidansa.
Abinci a gidansa ba gaskiya.
Da sun ganewa ne sai ka ga wani ya tashi sai ya shiga gida gurin matan sai ya ce da Allah a zuba abinci a kai gidan wane. Ba tare da ya gaya musu, kawai zai ce a zuba abinci a kai gidan wane. Su ma tarbiyyar da aka ba su sun san mahimmancin waɗannan, da nan sai su zuba wadataccen abinci sai su aika.
Sosai.
Shi mai gidan ya ci tare da maƙotansa a waje, su kuma gashi ƙarshenta ba daga gida ɗaya ba, gida biyu, gida uku da an kawo masa abinci.
Mm. Su kuma iyalansa za a kakkawo. Mm.
Don haka zai zama na rufin asiri, ba sa kuka na rashi.
Kaga an samu rufin asiri kenan. Sosai. Ko kuma idan wata hidima ta taso, ko ta sallah ko wata hidima dai babbar sallah ko ƙarama, sai ga ana aikawa.
To ai, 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 ai za ka ga wannan yin abincin sallah ai dama hikimarsa kenan.
Mm.
Hikimar abincin sallah, an yi abincin sallah wannan a kai wannan, wannan ya kai gida wannan. Za a wayi gari akwai wanda ya tashi a wannan ranar sallar ba shi da abincin da zai ci. To ita kuma rana ce ta farin ciki, rana ce da ba a so mutum musulmi ya shiga damuwa.
Sosai, sosai. Mm.
To sai ka ga an kai mar abinci, ana kai mar abinci zai shiga walwala, ba ruwansa da wannan.
Mm. Sosai.
To ai kaga dalilin da ya sa aka shar'anta zakatul fitr ma kenan a sallah ta azumi, sallah ƙarama.
Mm. Sallah ƙarama. Mm.
Ai kaga dalilin kenan, domin wanda suke mawadata su samu abin da za su girka su ci su yi farin ciki a wannan rana.
Mm.
To duk wannan abubuwan nema suke su kauce a yanzu da da'awar mu a yanzu mun waye, mu a yanzu kowa ta kansa yake.
Mm. Gaskiya.
Shi kuma rayuwa kamar yadda muka faɗa a farko, ba yadda za a yi ɗan adam ya iya rayuwa shi kaɗai sai da taimakekeniya tsakaninsa da ɗan uwansa.
Sosai.
Sai da taimakekeniya.
Na'am. To malam, duba ga yanayin lokacin ya ƙure mana, akwai wani kira da kake da shi na ƙarshe ga al'umma domin ganin an koma wannan tsarin na baya na magabatanmu domin ganin an sami tsira?
Babban kira shine Sayyidina Umar yana cewa ba yadda za a yi waɗanda suka zo a baya su gyaru sai sun bi abin da ya gyara magabatansu.
Na'am. Mm.
Rayuwar magabatanmu ba ɓoye take ba. Mun riga da yawa mun santa. Waɗanda suke sama da mu sun yi rayuwa da magabatan namu sama da mu, sun gaya mana.
To kamata yayi a ce mu ma mun yi ƙoƙarin mu kwafo mu yi aiki da rayuwar magabatanmu don rayuwar mu ta gyaru. Yanzu matsalar da ake fama da ita na rashin tarbiyya, lalacewar matasa maza da mata, shaye-shaye, rigingimun daba, sara suka, ƙwacen waya da wane akan waya. Yanzu za a iya kashe ka akan wayar da bata fi 100,000 ba.
Sosai, sosai.
Za a iya kashe rai wanda kuma in ya ɗauka bai fiye sai da ita 10,000 ba. Kaga akan 10,000 zai kashe, akan 5,000 zai iya kashe mutum.
Sosai, sosai.
To me ya jawo wannan tarbiyyar ta zama haka? Shine tozarta haƙƙin maƙotaka.
Sosai, kuma idan maƙwabci baya tsawatarwa.
Ba ruwan maƙoci da ɗan maƙocinsa, ba ruwansa.
Gaskiya ne.
Don haka ka yi tunaninka kullum kawai bari ka ɗauki 'ya'yanka zuwa a mota ka kai su makaranta, ka je ka ɗauko su da waye.
A tafi makaranta ko a kai su wani guri na shaƙatawa.
Kana kallon ɗan maƙocinka, abokinsu ne, tare suke wasa, amma babu wani tallafi tsakanin ka da su, alhalin kuma kai ka fi mahaifinsu ƙarfi.
Gaskiya.
To a da su iyaye sun ɗauki ita tarbiyya rufin ɗaki ce, sai an taru. Kowa sai ya sa hannu.
Yanzu kuma kowa ya tsame hannunsa.
Yanzu kuma kowa ya ce shi kaɗai zai tarbiyyar ɗansa. To shi yasa ake shan wahala. Ita tarbiyya aikin Allah ne.
Gaskiya.
In ban da horewa ta Allah, ɗan adam ba zai iya ba. Shi yasa aka ce ɗan adam ɗaya ba zai iya tarbiyya ba sai an haɗu.
Sosai.
Ai in Allah ya so, abu ne mai sauƙi Allah a gurin Allah namiji a ce ya haihu ko mace ita kaɗai ba tare da namiji ba ta haihu.
Sosai.
Amma meye hikimar Allah ya kawo sai an haɗu mutum biyu, namiji da mace, sai ya ba su ɗa? Domin ita tarbiyya sai an yi haɗaka. Uban nan yana da 'yan uwa, sai sun shiga ciki. Uwan nan tana da 'yan uwa, sai sun shiga ciki.
Sai sun shiga.
Uban nan yana da abokai, sai sun shiga ciki. Uwan nan tana da ƙawaye, sai sun shiga ciki. Suna da maƙota, sai sun shiga ciki. Da haka ake yin tarbiyya.
Na'am. To malam, duba ga yanayin lokaci, ai sallama da masu sauraro kafin Allah ya kai mu wani lokaci idan da hali mu ƙara gayyato ka cikin shirin na daren Juma'a.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To duka duka a nan shirin na daren Juma'a zai dasa aya, wanda a wannan mako muka samu tattaunawa da Sheikh Malam Yahaya Shehu Mai Mota, malami a nan jihar Kano, daga nan gidan rediyo da talabijin na Mahasa, wanda ni Safiya Haruna Kutama nake gabatar da shirin a kowane mako. Da haka nake cewa a biyo mu mako mai zuwa domin jin wani sabon shirin da kuma malamin da za mu tattauna da shi. Bisalam.